Su nasu state of emergency suna nufin a kawar da wannan gwamnatin ce a kawo su, wanda kowa ya sani.
Yanzu kai kana so ka ce gwamnatin jihar Zamfara ta gaza samar da tsaro ko jam'iyyar APC ta gaza samar da tsaro?
A'a, ai matsalar jihar Zamfara matsala ce ta gwamnatin tarayya da kuma jam'iyyar APC. Malam Abdullahi,
Yanzu kai misali tsakaɗa da kai da ainihin mai gidan naka Sanata Kabiru Marafa, har yanzu kuna jam'iyyar APC?
A mu 'yan jam'iyyar APC ne, amma ba haka ba zai sa wai idan muka ga an yi abun da ba ɗaya ba a jam'iyyar wai mu yi shiru, domin ba da taku ba ne. A shekaru, ina zuwa Malam Abdullahi, ina zuwa Malam Abdullahi.
Abin da nake so ka gane, wasu za su ce kamar idan har yanzu kuna ansa sunan 'yan jam'iyyar APC, idan kuma kun ce an gaza ko kuma jam'iyyar APC a matakin ƙasa ta gaza, wannan gazawai kusan har da ku kenan ciki.
Eh, ai ba laifi ba ne.
Yanzu kai ka shigo DW Hausa, kamar kana mai da raddi ga jam'iyyar APC musamman ta jihar Zamfara. Wannan ya nuna cewa nan gaba kaɗan ku 'yan jam'iyyar APC na ɓangaren Kabiru Marafa, in an ba ku haushi ma kuna iya aje jam'iyyar ku kama gaban ku.
Ai ba haka ba ne.
Muna tare da Comrade Mansur M. Haruna, Darakta Janar na kafafen sada, wato Darakta Janar na yaɗa labarai musamman a kafafen sada zumunta na tsohon sanata daga jihar Zamfara, Sanata Kabiru Garba Marafa. Mansur M. Ibrahim, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka dai Malam Abdullahi.
A 'yan kwanakin nan tsohon sanata Kabiru Garba Marafa ya yi waɗansu maganganu musamman da suka danganci tsaro a jihar Zamfara, waɗanda suka jawo cece-kuce ko kuma suka tayar da ƙura. A taƙaice, wani ƙara haske za ka yi mana dangane da abubuwan da waɗannan kalamai na ainihin shi sanata suka jawo?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko bayanin da nake so ko ƙarin hasken da nake so in yi wa al'umma a nan shine, wato akwai bambanci a tsakanin abin da ake ce ma makoma al'umma da kuma siyasa. Idan ana maganar tsaro, ana maganar makoma al'umma ne. Ita kuma siyasa ra'ayi ce, kuma abu ce wadda ake yi don ta kare muradu na al'umma, ta kare lafiyarsu, ta kare mutuncinsu. So maganganun da Sanata Kabir Garba Marafa ya yi, mai gidanmu, ya yi su ne a bisa dattako, bisa cancanta. Domin abun takaici ne a ce jiha irin ta jihar Zamfara wadda take fama da matsalar tsaro, wadda jam'iyyar APC ta ƙasa ita ke take mulkin ƙasar nan, a samu minista daga wannan jihar ƙarƙashin jam'iyyar APC, maimakon abin da yake faruwa a jihar Zamfara mu ji sun ɗauko wani tsari na ya za a yi a kawo ƙarshe, ya za a yi a tallafa, ya za a yi wannan abubuwa da yake faruwa a rage. A'a, kamar ma abin suna jin daɗi ne. Domin dalilin da yasa nace suna jin daɗi ne, idan ka kalli yadda suka rubuta takardar na cewa a sa state of emergency, da yadda mai magana da yawun jam'iyyar APC ya fito yana maganganu, kai ka san babu alamun tausayawa ga waɗannan al'umma, kawai muradu ne na siyasa.
Hausawa na cewa wanzami bai son jarfa. An ta ɗauko wasu tsaffin labarai na shi Sanata Kabiru Marafa inda yake kira ga gwamnatin tarayya a wancan lokacin na a kafa dokar ta ɓaci a jihar Zamfara a lokacin Abdulaziz Yari yana ainihin gwamnan jihar. Yanzu kuma ku kuma kun hito kuna cewa watakila kuna kare wannan maganar da yake nan.
A'a, ba haka ba ne. Ai shi publicity secretary ya yi magana ya ce wai Sanata Kabir Garba Marafa ya yi maganganu wurin 70 da menene da menene, wanda akwai mamaki irin shi ya fito ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara wannan magana, wanda wuri ɗaya ne Sanata Kabir Garba Marafa ya yi wannan maganar, kuma ko shi ba yana nufin a cire wannan gwamnan ba ne. Abin da ya faru a wancan lokacin, shi tsohon gwamna na wannan lokacin, a Abdulaziz Yari Abubakar, ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya aje mukamin shi a matsayin chief security na jihar Zamfara. Akwai shi a kafafen yanar gizo na jaridu daban-daban, ga Sahara Reporters nan on June 16, 2018, inda ta ruwaito cewa Governor Abdulaziz Yari of Zamfara State said he had dropped his responsibility as chief security officer of the state as he had no control over security machinery in the state. To jiha irin jihar Zamfara wadda take da mutane fiye da miliyan 4, Wadda mutanenta 70% na waɗannan mutanen manoma ne, makiyaya ne, 'yan kasuwa ne. To idan ka ce ka daina ba su tsaro, to waɗannan mutanen mi suke buƙata daga gare ka? So wannan dalilin shine yasa Sanata Kabir Garba Marafa ya fito ya yi magana, ya ce to ya kamata a yi declaring state of emergency akan harkar tsaro, ma'ana gwamnatin tarayya ta yi wani tsari na kare waɗannan mutane. Ba wai yana nufin a cire gwamna ba. Kuma wuri ɗaya ne ya yi wannan magana, shi publicity secretary da ya quoting wannan magana tashi wuri ɗaya ne, kuma ina ƙalubalanta shi ya kawo wani wuri da ya yi magana in ban da wannan magana. Wuri ɗaya ne ya mana magana, amma su abin da suke cewa a cire Dauda Lawal Dare a kawo su domin
Su ma idan za ka yi masu adalci, abin da suke cewa a kafa ainihin dokar ta ɓaci ta ɓangaren tsaro, musamman su ma maganar da suke yi cewa a sabon hare-hare da suka wakana 'yan kwanakin nan, suna buga misali da abin da ya faru a ƙauyen Banga na cikin ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda, inda ake magana cewa kamar an yanka waɗansu mutane masu wajen sama da 30. Suna kafa misali da wannan ne, suna cewa to in dai haka na faruwa, ya kamata a kafa dokar ta ɓaci domin a inganta tsaro.
Malam Abdullahi, da farko dai abin da nake so in faɗa ma, wato abin takaici ne a samu minista daga jiha wanda ministan nan na tarayyar Najeriya ne, sannan jigo ne a cikin siyasar wannan jiha, shi ya gwamnan jihar Zamfara shekara 4, amma a samu maimakon a ji ya yi resigning domin ya kasa akan matsalar tsaro, a'a, shi ne yake blaming ɗin wani akan cewa ya kasa akan matsalar tsaro. Domin ita matsalar tsaro, gwamnatin tarayya ita ce take da sojoji, ita ce take ba su umarni, duk kowa ya san da wannan. So maimakon a ji wani abu ya hito daga ƙaramin minista ko daga jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasar nan tana jajantawa ko kuma tana kawo hanyoyi da za a magance wannan matsalar, a'a, wai tana nuna a kawo wata doka wadda za ta a kafa gwamnati, wata gwamnati, wanda dukkanmu mun san abin da suke ni su nasu state of emergency suna nufin a kawar da wannan gwamnatin ce a kawo su, wanda kowa ya sani.
Yanzu kai kana so ka ce gwamnatin jihar Zamfara ta gaza samar da tsaro ko jam'iyyar APC ta gaza samar da tsaro?
A'a, ai matsalar jihar Zamfara matsala ce ta gwamnatin tarayya da kuma jam'iyyar APC. Kuma abin da nake son ka sani, da mu da mai gidanmu, wato duk abu wanda an ka ce ma na gaskiya ne shine gabanmu. Mai gidanmu ba zai ga an yi abu wanda ba na gaskiya ba ya zura ido saboda yana ɗan jam'iyyar APC ko dan yana tsoron wani. Ita matsalar tsaro matsala ce ta al'umma, kamar yadda na faɗa Malam Abdullahi. Ba zai yiwu ana maganar tsaro ba a saka siyasa. Wannan magana ba ta da alaƙa da siyasa. Magana ce ta al'umma, me makoma al'umma, me al'umma ya kamata a yi musu, ba wai a riƙa saka siyasa a ciki ba. Abin da ya kamata mu ji daga gwamnatin tarayya ko daga ƙaramin minista ko daga jam'iyyar APC, ba wai su riƙa rubuta press release ba, a'a, mu ga me suka yi, takamaiman me suka yi akan wannan matsala. Ba a riƙa saka siyasa ba, a riƙa yarfe ana ganin laifin wani. Malam Abdullahi,
Yanzu kai misali tsakaɗa da kai da ainihin mai gidan naka Sanata Kabiru Marafa, har yanzu kuna jam'iyyar APC?
A mu 'yan jam'iyyar APC ne, amma ba haka ba zai sa wai idan muka ga an yi abun da ba dai ba a jam'iyyar wai mu yi shiru, domin ba da taku ba ne. A shekaru, ina zuwa Malam Abdullahi, ina zuwa Malam Abdullahi.
Abin da nake so ka gane, wasu za su ce kamar idan har yanzu kuna ansa sunan 'yan jam'iyyar APC, idan kuma kun ce an gaza ko kuma jam'iyyar APC a matakin ƙasa ta gaza, wannan gazawai kusan har da ku kenan ciki.
Eh, ai ba laifi ba ne. Abin da nake son ka gane, a shekaru na Sanata Kabir Garba Marafa da mu'amalar shi, ba zai ya zura ido ya ga ana ba daidai ba ya shiru. Sannan me jam'iyya, me siyasa? Malam Abdullahi, ka cokan abin da ake nuni da siyasa shine hanyar da za ta kawo ma al'umma sassauci, hanyar da za ta kawo ma al'umma ci gaba. Dukkan mu mun san halin da ƙasar nan take ciki. Ba zai yiwu ba yau halin da jihar Zamfara take ciki ba a kawo mata ɗauki ba, ba a yi wani abu wanda za a samar da sassauci ba. A'a, a rinka zuwa ana wasu maganganu na siyasa, har ana cewa wai yanzu arewa an samu zaman lafiya, ko ina lafiya lau suke.
Bangaren siyasar gidan Sanata Kabiru Marafa wanda kake ciki, wani hoɓɓasa ta yi domin ganin cewa tsaro na jihar Zamfara ya inganta?
Alhamdulillah, a lokacin da mai gidanmu yake majalisa, Ya yi huɓɓasa mai muhimmanci wanda a lokacin na tura ma hujjoji ka gani. A lokacin ya yi ƙoƙari ya sanar da fadar shugaban ƙasa lokacin marigayi Muhammad Buhari, wanda alhamdulillahi duk ɗan jihar Zamfara ya san a wancan lokacin shugaban ƙasa marigayi Muhammad Buhari ya ɗauko tawaga ta sojoji da shi kanshi ya sa uniform ya zo dajin Ɗan Sadau. Dajin Ɗan Sadau a cikin ƙaramar hukumar Maru yake. Ƙaramar hukumar Maru tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukumomi guda huɗu waɗanda Sanata Kabir Garba Marafa yake wakilta a Zamfara Central, wanda a lokacin an zo an yi shirin duk yadda ya kamata a yaƙi wannan matsalar, wanda iya abun da Sanata Kabir Garba Marafa zai kenan. Na farko kenan. Na biyu, ya gabatar da ƙuduri, ko in ce ƙuduri na samar da naira 10 biliyon naira, wanda waɗannan kuɗin za a yi amfani da su ne domin a duba a zaƙulo waɗanda waɗannan matsalolin ta'addancin ya shafa, a tallafa musu, a taimaka musu, inda yake buƙatar gina a gina, inda yake buƙatar a dawo da su a dawo da su. Wanda har yau da nake maka wannan magana, tun da ya bar majalisa, 'yan majalisunmu da suke wannan majalisa babu wanda ya taɓa tada wannan al'amarin, domin suna ganin kamar idan an yi credit zai je ga Sanata Kabir Garba Marafa.
Yanzu kai ka shigo DW Hausa, kamar kana mai da raddi ga jam'iyyar APC, musamman ta jihar Zamfara. Wannan ya nuna cewa nan gaba kaɗan ku 'yan jam'iyyar APC na ɓangaren Kabiru Marafa, in an ba ku haushi ma kuna iya aje jam'iyyar ku kama gaban ku.
Ai ba haka bane, Malam Abdullahi. Kamar yadda na faɗa ma, ita jam'iyya an yi ta ne domin siyasa ma gaba ɗaya ana yin ta ne domin a maslaha al'umma. Mu har yanzu 'yan jam'iyyar APC ne, mai gidanmu ɗan jam'iyyar APC ne, babu abin da zan ce sai mai gidanmu ya yanke hukunci. Amma abin da nake so ka gane ka cokan maganganun nan duk da ake yi, mai gidanmu yana ganin ga abin da ya kamata a yi, bai kamata jam'iyyar APC ta yi wani magana, domin idan ka duba magana gaba ɗaya ta mutum guda ce, ta Matawalle ce.
DW Hausa, Hausa, Hausa.